Alaramma ba su daddara ba.
Na'am.
Sun sake yin wani taro kuma Kaduna. Ina ga kan mu kai sabkan nan sai sun yi taro 1000 hala.
To lalle.
Sun sake yin wani taro kuma gangami na gaske kuma Kaduna aka ƙara yin shi. Wai shi taron mene ne manufar shi? Shine ya za a yi a magance masu cewa Ƙur'ani kaɗai. Yanzu haka suna can cikin taron. Bari ku ji wani abu daga cikin abin da suka tattauna na taron.
Na'am.
Ai tare da mutanen makin shi duk inda suka je suka tsugunna muna nan tare da.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Kazalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, wato cewa Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne asalin abin da ake tabbatar da shari'a. Waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
Kaji Qur'ani shine fitina. Yanzu shi wannan littafi kenan littafin fitina ne shi Alqur'ani. To ina kuma littafin natsuwa da kwanciyar hankali shi kuma? Kenan yanzu Allah shi ya sabkar da fitina kenan.
Gaskiya ne.
Tunda dai ka ce Qur'ani zalla kuma sai ka ce za a magance wannan fitina. To ka san abin mamaki? Shi wannan dattijon da ya wannan bayanin, asalin shi kuma tsohon dan Shi'a ne.
To.
Idan ma baka yarda da bayani ba, je ka Chat GPT ka bincika, za ka gani asali daga Shi'a yake, shine sai ya transfer daga Shi'a ya dawo Ahlus Sunna. To zan tambaye ka dan Allah, su Ahlus Sunna ba wa'azi suka yi ba har Allah ya sa ka ji wa'azin su ka fahimci Shi'a ba daidai ba ne, Ahlus Sunna ne daidai, ka ci wannan albarkaci sai ka dawo Ahlus Sunna.
Ƙwarai ko.
Yanzu su Ahlus Sunna su suna da yanci su yi wa'azi su bayyana manufofin su, haka ba Shi'a ka dawo nasu. Mu ne kawai bamu da yanci mu bayyana namu manufa. Kuma shi wannan dattijon da ka gani, abin da yasa ba zan fangare shi ba, yana da mutunci, yana da kima, bai hoye shiga irin wannan hayaniyar ba. Na san ɗauka alhakin shi aka kawai aka jawo shi cikin wannan abu. Amma in ka duba wa'azuzzukan shi, tsakanina da Allah, ba wai fitinanne ne mai jawo ce ku ce ko mai yin maganganu, bai saba cin mutunci ba. Kuma baka isa ka ce mai jahili ba. Duk ɓangarorin nan guda biyu yana da ilimi, yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, kuma bai shiga cikin hauragiya.
Gaskiya ne.
Abin da zai hana in mangare shi kenan. Amma kawai dai tambayar da zan yi mashi, shin wai ya aka su Ahlus Sunna suke da damar bayyana ra'ayinsu har suka yi ma bayani ka gamsu ka fasa shi'ar da kake yi ka dawo cikin Ahlus Sunna, mu kuma bamu da dama mu bayyana mu kuma tamu aqide? Shine nake so in gane yadda aka yi wannan abin ya zama haka nan.
Akwai alamar tambaya.
Yanzu ku kuna nufin yanzu kun taru ne Kaduna saboda ku gaya ma hukuma ta daina amfani da constitution kwata-kwata? Constitution shi ya bada cewa kowa ya yi abin da ya fahimta inda ba zai tada hankali ba. To yanzu kuna so ku ce tsarin nan na constitution bai yi ba, su hukuma su aje constitution su ɗauki Bukhari da Muslim su riƙa hukunci da shi? Abin da ya tara ku kenan Kaduna? Kuna so a fasa aiki da constitution? Shin ya aka yi constitution ya ba kowane dama ya yi yancin abin da ya fahimta na addini banda ya haya masa saka? Ni ban san dalili ba. Cikin 'yan Najeriya, duk duniya ne ban taɓa yin wani ɗan uwa ma a wata ƙasa ba, ko zuwa bai taɓa ya je zanna wani wuri ba, banda ɗan uwa ma da ya taɓa zuwa wata ƙasa ya zanna sai Najeriya.
Gaskiya ne.
Idan ka ga ɗan uwa na a wata ƙasa, makaranta ya je, in ya gama karatu kuma dawowa zai. To ya aka yi ni ban da yancin in bayyana, amma ita Ahlus Sunna tana da ikon ta bayyana haka ba shi'ar da kake yi ka dawo cikin su, amma ni kuma ban da wannan ikon? To yanzu abin da ya kamata sai ku je ku ga ma hukuma ku ce bata iya ba, yanzu ta daina amfani da constitution, ga Bukhari da Muslim a sa su can cikin office a riƙa aiki da su.
Haka yake.
Abin da ya kamata kenan, abin da kuke so ku ce ma hukuma da suke aiki da constitution, constitution da ya ce kowa ya je ya yi nashi, to ba daidai ba ne. Kai ho wannan bayanin da kake kan wannan aƙidar da kake, constitution bai baka wannan yancin haka kake wannan bayanin.
Ƙwarai ko.
Dan wannan littattafan kai da kai imani da su ba su ne hukuma ta yi recommending akan su ne littattafan ƙasar nan ba.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Yanci ne kawai aka baka aka ce kai naka. Amma wai ni abin da nake mamaki, ya akai kake so ka yi amfani da yancin ka ka hana ma wani nashi yancin?
Wannan shine gaskiya.
Ya kamata a